Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na biyu. With so much surprise Nana ke kallonta, ba ita kaɗai ba har da sauran da ke tsaye. Ji ta yi ƙafafunta suna neman gagara ɗaukar ta. Ta dinga kallon bayan Hamida, zuciyarta na ɗagawa. Bata ce komai ba, ta juya ta fice daga kicin ɗin gaba ɗaya. A falo ta samu Hajiya Babba, tana ganin ta ta ce, "Allah dai ya sa ba ɓarna kuke min a kicin ba." Ko amsa Nana bata samu damar bata ba, ta fice daga falon da sauri kamar za ta tashi sama. Hajiya ta dinga binta da kallo, sai kuma ta taɓa baki sanin halin ta ce, abin ne ya motsa kenan. Bayan fitar Maimun ta ƙarasa gaban Hamida ta dafa ta cike da damuwa ta ce, "Me yasa zaki ce mata haka? Kin san ba ta son ana dawowa da maganar Sir Junaid ko?" Jiwa ta yi tana goge hawayen fuskarta ta ce, "Shi ne za ta gane halin da nake ciki, kamar yadda Nana ke son Sir Junaid kuma take da yaƙinin ba za ta same shi ba. Haka ni ma nake son yayanki Maimun. Don Allah idan har kina da dama ki taimake ni na aure shi." Ta ƙare maganar kuka na kwance mata. Rungume ta Maimun ta yi cikin shashshekar kuka, ita ma ta ce, "Zan so a ce ina da wannan damar wallahi, da tun na saka kin aure shi. Amma ban isa na ce ga abin da zai faru ba, Allah ne kawai ya san ƙaddarar kowanne ɗayan kuma ba za mu iya guje mata ba. Kawai ki yi addu'a." Hamida ta dinga gyaɗa mata kai ba don ta gamsu da maganganun nata ba. Ko da ta shiga falon bata samu kowa ba, da haka kawai ta wuce ɗakinta da sauri ta rufe ƙofar. Jingina ta da cikin ƙofar ta shiga sauke numfashi da sauri da sauri. Kafin daga bisani ta fashe da wani irin kuka ta sulale ƙasa kan tiles ta rera kukanta. She wish za ta iya ci gaba da zuwa A'un. She wish a ce ita ba ta kasance ‘ya a cikin dangin Shuwa ba. Da ta tabbatar Sir Junaid shine wanda zai zamo miji a gare ta. Mutumin da ya nuna mata ƙauna tun bata san kanta ba. Mutumin da take jin ba za ta iya haƙura da soyayyarsa ba. Sai dai ƙaddara ba za ta bata ikon rayuwa da shi ba. Bata isa ta ce ga wanda take so a cikin gidansu ba. Ba za a taɓa yarda ba. Ba za su yarda ba. Nana ta sauke dogon numfashi, sannan ta miƙe daga inda take ta koma kan gadonta tana kwanciya a hankali kamar mai tsoron wani abu. Haka ta dinga tunawa da masoyinta Junaid gami da kewarsa. Ta dinga jin kamar ta tashi ta koma A'un su yi rayuwarsu cikin farin ciki. Tana nan kwance tana ‘yan matan hawayenta har bacci ɓarawo ya sace ta. Ƙarfe 7 na dare ya shigo cikin gidan. Kai tsaye kuma apartment ɗin Hajiya Babba ya nufa. Zaune take kan sallaya tana jan tasbahar hannunta. Ya ƙarasa ya zauna bayan ya yi sallama ya shiru yana jiranta. Sai da ta kammala lazuminta sannan ta juyo tana kallonsa ta ce, "Ali, sai yanzu?" Jinjina mata kai yayi fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, "Wallahi Hajiya na ɗan tsaya ne tare da former friend ɗina." Hajiya Babba ta ce, "To, bari a kawo maka abinci." Girgiza kansa ya ce, "A yanzu na dawo, sai na yi wanka na shirya, na gaji sosai." Hajiya Babba ta gyaɗa kanta kana ta ce, "To shikenan, ni ma isha'i zan yi na kwanta, yau yaran nan duk sun gaji da ni. Su Juwaira sun shigo miki kenan." "Ai yau ba yaran bane, 'yan matan gidan ne suka dawo daga makaranta." Ali ya ce, "To, ai ni shaf na manta wallahi, su Nana Danja an dawo gida kenan." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Ai har ma ta fara halin nata, daga zuwa ɗazu ta yi baƙar zuciyar. Ai jira nake gobe ta yi idan Allah ya ara mana rana. Da kira su Kabiru a zo a yi maganar auren su. Kowa ya huta." Aliyu ya ɗan yi murmushi ya ce, "Daga dawowar Hajiya da an bari sun ɗan huta ai." Wani kallon sheƙeƙe ta yi masa kafin ta ce, "Hutun me za su yi? Allah na tuba. Kowacce ta huta a gidan mijinta, aurar da su zan yi." Shiru yayi yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Hajiya ta ci gaba da faɗin, "Insha Allah zuwa gobe zan yi wa su Kabiru magana, a zo a san yadda za a yi, dan ba na son a kai watan gobe ba a san matsayar auren su ba." Aliyu ya jinjina kansa ya ce, "To Hajiya, Allah ya kai mu." Ta amsa da amin sannan ta ci gaba da lazuminta. Tashi yayi bai ce mata komai ba ya nufi sama. Ta bi shi da kallo sai kuma ta taɓa baki. Ƙarfe 8:20 na dare, Amma ta dinga knocking ƙofar. Ganin har sannan bata buɗe ƙofar ba, ya sanya ta ja ɗan tsaki da ƙarfi ta ce, "Nana, Nana!" Sai da ta goge hawayen da ke kan fuskarta, sannan ta saita natsuwarta a sanye ta ce, "Na'am, Amma." "Ki fito ina jiran ki." "To" kawai ta ce, sannan ta tashi jiki a sanye ta zare hijabin jikinta. Sai da ta ƙarasa gaban mirror ta kalli fuskarta, ta tabbatar babu alamun kuka, duk da idanuwanta sun ɗan kumbura. Ta gyara ɗaurin kanta sannan ta nufi ƙofar fita. Turus ta yi tana kallon sa, zaune yake kan sofa idanunsa zuba akan TV. Daga bayansa zaka ga babban mutum ne mai ƙiba, da sauri ta ƙarasa gabansa. Tana zaune kusa da shi ta ɗora kanta a gefen kafaɗarsa. Ɗago kansa ya kalle ta yana murmushi.
Kyakkyawan Bafulatani ne mai matuƙar kama da ita. Shafa kanta ya yi cike da nutsuwa ya ce, "Khadijatu." Madadin ta amsa masa kawai sai ta fashe da kuka tana sake riƙe shi. Ya girgiza kansa, fuskarsa a sake ce, "Rigimar na menene kuma?" Kasa magana ta yi sai shekar kuka take. Amma da ke zaune kujerar da ke facing tasu ta ce, ta dinga kallonta sai kuma ta taɓa baki. Ganin bai ce komai ba ya sanya ta kalle ta a ɗan tsawace ta ce, "Idan baki da abin faɗa, tashi ki bar nan." Kin juyowa ta yi amma ta fara rage kukan nata. Alhaji Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Ki yi shiru ki faɗa min me aka yi miki." Sauke ajiyar zuciya ta dinga yi kafin ta ɗago daga jikinsa tana kallonsa ta ce, "Abba, kawai na yi missing ɗinka ne fa." Girgiza kansa ya yi, daman ya san kwanan zancen. Ya ce, "To ba gashi kin dawo ba Nana? Yanzu kukan na menene?" Tura baki ta yi ta ce, "Abba, shi kenan yanzu na bar A'un. Duk friends ɗina mun rabu." Abba ya ce, "Ai dama haka yake Nana. Komai aka kira zai zo ya shige." Ta gyaɗa kanta ta ce, "I, haka ne. Haka Momi ta ce mana, ta ce daman haka rayuwa take." Abba ya jinjina kansa ba tare da ya sake cewa komai ba. Shiru falon ya ɗauka kafin ta sake gyara zama ta ce, "Abba, ina alƙawari na?" Tashi yana gyara zaman hular kansa ya ce, "Baki manta ba kenan." "I will not," ta faɗa tana washe baki. Hannunsa ya miƙo mata, ta ɗora nata a kai ta miƙe tsaye. Waje suka nufa, Amma ta bi su da kallo kafin ta ce, "A haka zaki fita?" Sake kallon ta yi sai kuma ya ce, "And what is wrong with her dress?" Amma ta girgiza kanta ba tare da ta sake cewa komai ba. Ya juya suka fice daga falon. Tafiya suka dinga yi suna hira kamar abokai. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya take son dawowa gida saboda abbanta. Yanda suke hira da shi ko da Amma ba ta yi, dan ita Amma tana da ɗan zafi wani lokaci. Saɓanin Abba da komai take so shi yake yi. Ganin sun nufi gidan kawu ya sanya ta ce, "Abba, wajen uncle za mu je?" I, ya ce mata yana gyara zaman glass ɗinsa. Bakin su ɗauke da sallama suka shiga. Ummi da ke zaune kan kujera ta tashi tana murmushi ta ce, "Wa alaikumus salam, sannu da zuwa Alhaji." Abba ya jinjina kansa ya ce, "Yauwa, sannu Maryam, yaya yana ciki ne?" Ummi ta ce, "I, yana nan, bismillah." Abba ya saki hannun Nana sannan ya nufi hanyar apartment ɗin Alhaji Kabir ɗin. Ummi ta kalli Nana ganin yadda ta tsaya ta ce, "Mai suna Hajiya Babba, zo ki zauna mana." Ummi ta ce, "Na yi tunanin ba za ki shigo ba, kin dawo babu ko ziyara." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "To ai daman jira nake Abba ya dawo sai na biyo shi." Ummi ta harare ta ta ce, "Da yake baki san hanyar nan ɗin ba ko?" Tuntsirewa ta yi da dariyar ganin irin kallon da Ummi ke yi mata kafin ta ce, "Ai Amma ce ta hana ni fitowa. Cewa ta yi na zauna na huta." Ta taɓa baki ta ce, "Ita Rabi'an?" Ta gyaɗa mata kai. Sallamar da aka yi sanya ta ɗaga idanunta ta kalle shi. Ya ƙaraso falon ya zauna akan kujera, ya ɗan yi baya yana jingina da kujerar ya ce, "Subhanallah." Ummi ta kalle shi ta ce, "Har ka dawo?" Ya gyaɗa mata kai ba tare da ya yi magana ba. Ummi ta mayar da idanunta kan Nana wadda ta haɗa rai kamar ba ita ba ta ce, "Zo mu je kicin na baki abu ki kai wa su Papa." Kamar jira take ta miƙe tsaye tana cewa, "To Ummi." Daga haka ta nufi kicin ɗin ba tare da ta yarda ta kalli inda Sultan yake ba. Sai da ya ga duk sun shige kicin sannan ya ɗago kansa ya kalli hanyar. Ya miƙe ya nufi upstairs da sauri. Drinks ta zuba mata akan wani ɗan madaidaicin tray. Ta miƙa mata tana cewa, "Kai sai ki dawo ki kai musu abinci." "To kawai," Nana ta ce ta karɓa sannan ta fita daga kicin ɗin. Da idanu ta bi inda ya zauna da kallo, ganin baya nan ya sanya ta taɓa baki. Tana gamawa sama ta kalli hanyar ɗakinsa sai kuma ta shige da sauri. Zaune ta same su suna tattaunawa, ta ajiye tire ɗin ƙasa sannan ta durƙusa cike da ladabi ta ce, "Papa, ina yini?" Alhaji Kabir da ke zaune kusa da Abba ya murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau Nana, an dawo lafiya?" "Alhamdulillah," ta bashi amsa tana wasa da fingers ɗinta. Jinjina kansa yi ba tare da ya sake magana ba. Ganin haka ya sanya ta tashi ta fice daga ɗakin. Ta dinga kallon ƙofar ɗakin kamar ta shige sai kuma ta ƙarasa. A hankali ta murɗe handle ɗin tana ɗan rintsa idonta. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya jin ƙofar a buɗe. Tura ƙofar ta yi ta shiga, ta yi saurin jan numfashi saboda wani irin ƙamshi da ya daki hancinta. Ga wani irin sassanyen AC mai shiga jiki. Ta mai da ƙofar ta rufe a hankali, a ranta ta ce, "Ko me yasa yake son sanyi oho?" Ta dinga kallon tsaftataccen ɗakin wanda ya ji luxury furnitures, komai na ɗakin white color dan ita ce favorite color nasa. Ba za ka taɓa cewa ɗakin namiji ba ne saboda yanda yake neat da shi. Komai a muhallinsa. Ganin baya cikin ɗakin ya sanya ta nufi inda press ɗin kayansa take, tana tafiya kamar mara gaskiya. Buɗewa ta yi without making any sound. Kayan ciki a linke suke kuma a tsaftace. Komai an jera shi inda yake, ta taɓa baki sannan ta fara dube-dube. Above 2 minutes amma bata samu abin da take nema ba. Da kawai ta miƙe ta rufe press ɗin. Drawer da ke dressing mirror ta kalla sai kuma ta ƙarasa wajen da sauri ta buɗe ta. Murmushi ta yi ganin abin da take nema. Ta sanya hannu ta ɗauko empty bottle ɗin ta buɗe. Gaba ɗaya ƙamshi ya gauraye ɗakin. Ta kai bottle ɗin hancinta ta shanshana sai kuma ta yi murmushi a fili ta ce, "A siyan turare kuɗinsa ke ƙarewa.
Daga haka ta mayar da drawer ta rufe, sannan ta janyo babbar kwalbar turaren da ke gaban mirror ɗin. Buɗewa ta yi ta tsiyaya da yawa a ciki, sannan ta mayar ta rufe ta ajiye. Ta ɗauki wanda ta ɗiba ɗin ta rufe shi ma, sannan ta juyo. Tsabar yadda ta tsorata ya sanya ta jefar da kwalbar ta faɗi ƙasa. Ji kake tas ta tarwatse a wajen. Nana ta dinga kallonsa tana haɗiyar miyau da ƙyar. Tsaye yake gabanta, daga shi sai ɗan boxers. Jikinsa sai ɗigar ruwa yake, da alama daga wanka ya fito. Ta kura masa ido, lokaci ɗaya kuma ta saki ƙara. Ta saka fuskarta a hannayenta. Saurin rufe mata baki yayi yana mata wani irin kallo. Ta dinga zara idanu, hawaye na biyo fuskarta. Gabanta ya dawo, suka yi very close da shi har suna iya jin hushin numfashin juna. Ya janye hannunsa daga kan bakinta, still looking at her eyes. Sauke numfashi ta dinga yi tana riƙe da ƙirjinta. Cikin kakkausar murya ta ji ya ce, "Me kike yi a ɗakina?" Yanayin yadda ya maganar in serious tone ya sanya ta yi shiru, bakinta na rawa. A tsawace ce, "I said who brought you here?" A mugun rikice ta dinga kallonsa tana girgiza kanta. Magana take son ta yi amma ta kasa. Tsoro ya hana ta. Yi kwafa sannan ya ce, "Saboda baki da kunya ko? Har kike shiga ɗakin maza without knocking ko?" Ta sake girgiza kanta. Sake tamke fuska ya ce, "Ba za ki daina gyaɗa min kai ba kamar ƙadangarwa ba?" Gyaɗa masa kanta ta sake yi ba tare da ta san ta yi hakan ba. Wata muguwar tsawa da ya daka mata ya sanya ta faɗi ƙasa tana fashewa da kuka. Ta riƙe ƙafafuwansa cikin kuka ta ce, "A dan Allah ya Sultan, ka yi haƙuri, daman turare fa zan ɗiba." Hannu ɗaya sanya ya ɗago ta yana kallon ta ya ce, "Wa kika tambaya da zaki ɗibi turaren?" Ta girgiza kanta sai kuma ta ce, "Babu kowa." Ya ce, "Oh, sata zaki fara kenan." Muryar ta na rawa ta ce, "A dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Kallon ta ya dinga yi ba tare da ya ce komai ba. Ta sunkuyar da kanta har sannan tana ɗan shishshekar kuka. An ɗauki aƙalla mintuna 5 kafin ya janye idanunsa daga kanta ya bar wajen yana faɗin, "Bar ɗakin nan." Kallonsa ta yi sai kuma ta nufi ƙofa da gudu. Ya juyo yana kallon ta har ta fice. Ya girgiza kansa yana wani irin murmushi ya ce, "My mumu girl." Kallonta Maimun ta dinga yi ganin yadda take haki, ta ce, "Lafiyar ki dai?" Kasa magana Nana ta yi sai hanyar ɗakin Sultan da ta nuna mata. Maimun ta tuntsiye da dariya sai kuma ta ce, "Ke menene ya kai ki ɗakin sa?" Sai da ta saci kallon Ummi da hankalinta ke kan TV sannan ta kalle ta, murya can ƙasa ta ce, "Turare na je ɗauka shine ya kama ni." Rufe bakinta ta yi da hannunta ta ce, "Me ya ce miki?" Nana ta ɗan haɗa rai tana kallon gefe ta ce, "Tsawa ya yi min har sai da na faɗi ƙasa." Maimun ta dinga dariya kamar zarariya. Ganin haka yasa ta sake haɗa rai ta ce, "Dan baki ga yadda ya min ba, da sai kin tausaya min." Ta ƙara maganar kamar ta yi kuka. "Nana, ɗauki abincin ki kai musu mana," maganar Ummi ta katse su. "To" kawai ta ce sannan ta nufi kicin. Maimun ta bi ta da idanu sai da ta ɗebo warmers ɗin da plate sannan ta kalli Maimun ta ce, "Help me mana." Daga haka ta miƙa mata plate ɗin, amsa ta yi sannan suka nufi saman a tare. Ummi ta bi su da idanu. Ko minti 2 ba su yi ba a ɗakin Papa suka fito. Maimun ta tsaya tana kallon ta ta ce, "Wai wane turaren kika je ɗiba?" Ɗaga kafaɗa ta ce, "Ni ina ma na sani, kawai na ji yana da ƙamshi sai na ɗiba." "To ina yake?" A sanye ta ce, "Ya faɗi ya fashe." Ta baki Maimun ta yi ta ce, "Asara." Nana ta ce, "Wai kuma aka Hamida take cewa tana son sa, wannan ai sai ya kashe ta da masifa." Barin ita da ba iya ramawa ba. Hararta Maimun ta yi ta ce, "Ki bari a ji wannan maganar a bakin ki, wallahi babu ruwana, yawwa." Tura baki tai tana yin gaba da ƙarfi ta ce, "To a ji ɗin mana, sai me?" Daga haka ta sauka daga stairs. Maimun ta girgiza kai sannan ta bi bayanta. Mama ta dinga kallonta da mamaki kafin ta ce, "Menene haka Hamida? Me ke damun ki?" Sunkuyar da kanta ta yi a sanye ta ce, "Babu komai mama." Rai a ɓace mama ta ce, "Ni ke cewa babu komai ko? Ni zaki kalla ki cewa babu komai?" Sallamar da aka yi ya sanya ta yi shiru. Ya dinga kallon su kafin ya ƙarasa gaban. Ya kalli Hamida da ke zaune kan kujera kanta a ƙasa, sai kuma ya kalli mama da ke tsaye ya ce, "Lafiya ba dai mama?" "Ina fa lafiya Safwan, wai ni Hamida ke kalla ta ce lafiyar ta ƙalau, bayan tun da rana na gane akwai abin da ke damunta amma ta faɗa min taƙi." Safwan ya kalle ta a sanyaye ya ce, "Hamida, ke da wa?" Tashi tsaye ta yi, muryar ta na rawa ta ce, "Babu komai yaya. Kawai na yi missing ɗin A'un ne shi yasa." Da haka ta bi gefen su ta nufi ɗakinta. Da mamaki duk suka bi ta da kallo. Ya sauke numfashi ya ce, "Allah ya kyauta." "Amin" kawai mama ta ce. Ya miƙa mata ledojin hannunsa ya ce, "Abban sa Hamid ya ce na kawo miki." "Okay" kawai ta ce sannan ya juya ya fita. Ko da ta shiga ɗaki kwanciya ta ci gaba da rera kukanta kamar wadda aka yi wa albishir da mutuwa. Ita kanta bata san dalilin kukan nata ba, haka har bacci ɓarawo ya sace ta. 2 weeks later, 7:30 na safe, Amma ta turo ƙofar ɗakin ta shigo hannunta riƙe da mug. Kwance ta samu Nana kamar yadda ta barta. Ta ƙarasa ta ajiye mug ɗin akan drawer sannan ta hau gadon. Yaye duvet ɗin da ta lulluɓa ta yi. Idanunta a rufe yake sai rawar sanyi take, ga kuma gumi da ya cika fuskarta.
Amma ta riƙe hannunta ta ce, "Tashi ki ɗan sha tea ɗin kafin abban ki ya fito ya kai ki asibiti." Da ƙyar Amma ta taimaka mata ta tashi zaune, ta jingina da jikin gadon tana hawaye. Sauka ta yi ta ɗauko mug ɗin ta dawo ta miƙa mata. Hannunta na rawa ta karɓa ta kai baki. Ko kwata bata sha ba ta miƙa wa Amma tana girgiza kai. "Ki shanye, zai taimaka miki." Muryarta na fita da ƙyar ta ce, "Amma ba zan iya ba." Daga haka ta sake komawa ta kwanta ta ci gaba da birgima a kan gadon. Kallonta kawai Amma ta dinga yi cike da tausayawa, don ta san azabar irin wannan ciwon. Ta tashi ta fice daga ɗakin da sauri. Tana ƙoƙarin shiga ɗakin ya fito sanye da wata shadda sky blue, da kansa ka san mai kuɗi ne. "Daman kiran ka zan yi." Amma ta yi maganar da damuwa a fuskarta. Abba ya ce, "Ya jikin nata?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Da sauƙi za a ce. Ka je ka kai ta asibitin don Allah." "Ok" kawai ya ce, sannan ya nufi ɗakin nata da kansa. A durƙushe ya same ta, ya ƙarasa ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Daughter na." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, kawai sai ta fashe da kuka. Da kansa ya kamo hannunta ya sauko da ita. Ya taɓa jikinta, zafi sosai ya ji, ya janye hannunsa ya jingina da jikinsa yana cewa, "Ya jikin naki?" Kasa magana ta yi sai kuka da take faman yi. Girgiza kansa ya yi daidai lokacin da Amma ta shigo, ya kalle ta ya ce, "Ɗauko mata riga." "Ok" kawai ta ce, sannan ta ƙarasa press ɗinta. Abaya ta ɗauko da bel ta miƙo masa, da kansa ya sanya mata, sannan ya ja hannunta suka fita daga cikin ɗakin. Suna fitowa daga gidan motarsa na yin fakin a compound ɗin. Abba ya dinga kallon motar har ya fito daga ciki. Sanye yake da ƙananun kaya, da ganinsa ka san shirin fita ya yi. Ya dinga kallon sa har ya ƙaraso wajen, ya ɗan risina ya ce, "Good morning, Abba." Fuska a sake Abba ya ce, "Morning, Sultan, ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah." Ganin irin yadda take kwance a jikinsa ya sanya ya ce, "Abba, lafiya dai?" Girgiza kai Abba ya ce, "Wallahi Sultan, ba ta da lafiya, cramps ke damunta tun cikin dare. Kuma ka san yadda take yi, so shine zan kai ta asibiti." Sultan ya ɗan girgiza kansa ya ce, "Ayya, subhanallahi, to zan tafi da ita asibitin ne Abba, kai sai ka huta kaga." Abba ya murmushi sannan ya ce, "Da na ji daɗi wallahi, don dama ina da appointment da IG, kawai dai zan kai ta ne." Sultan ya ce, "Kawai ka je Abba, bari mu tafi tare." "Ok" ya ce, sannan ya ɗago ta tana jikinsa. Kuka ta saka, muryarta ba ta fita ta ce, "Abba, ni ba zan bi yaya ba." Cikin rarrashi ya ce, "Sorry daughter, ki bi shi kin ji, idan na gama da wuri zan zo." Kuka ta dinga yi ba tare da ta yi magana ba. Shi dai Sultan ya tsaya yana kallon ta. Abba da kansa ya kai ta motar ya kwantar da ita, sannan ya rufe ƙofar yana faɗin, "Take care, son." Sultan ya yi murmushi ya ce, "Insha Allah Abba." Daga haka ya shige motar ya juya ya bar compound ɗin. Sai da suka fita daga estate ɗin gaba ɗaya sannan ya yi fakin. Ya juyo yana kallon ta, fuskarsa haɗe kamar bai taɓa dariya ba, ya ce, "Malama, rufe min baki, sai shegen son jiki kika ajiye. Ki tashi zaune tun kafin ranki ya ɓaci." Nana ta dinga kallon sa, hawaye na biyo fuskarta, daman ta san haka zai mata idan sun rabu da Abba. Ƙwafa ya ganin bata tashin ba, ya juya ya ci gaba da driving ɗinsa. A babban parking space ɗin Specialist Hospital Yola ya yi fakin mota. Ya sauka ba tare da ya kalle ta ba, sai da ya fito sannan ya buɗe back seat ɗin ya dinga kallon ta. Kwance take kamar matacciya, sai sauke numfashi take. Ya gyara tsayuwarsa sannan ya ce, "Sauko." Shiru ta yi masa ba don ta ji maganar tasa ba, sai dan ba za ta iya bashi amsa ba. Ya ɗan haɗa rai ya ce, "Ina magana da gunki Nana." Sai a sannan ta ɗago kanta tana kallonsa da idanunta wanda suka kumbura ta ce, "Wallahi yaya, ba zan iya tafiya ba." Ta yi maganar da iya gaskiyarta. Baki buɗe Sultan ke kallonta, sai kuma ya ce, "To yanzu ya kike son na yi miki?" Madadin ta bashi amsa kawai sai ta sake fashewa da wani sabon kukan tana dafa jikinta. Ganin da gaske take ya sanya ya zura kansa cikin motar ya janyo hannunta ya fito da ita daga motar. Baya ta za ta faɗi, ya yi saurin jawo ta jikinsa ya riƙe ta sosai. Ƙoƙarin rufe motar ya yi, idanun suka sauka akan kujerar ganin yadda gaba ɗaya ta ɓata da stain. Ya girgiza kansa sai kuma ya maida kansa idanunta. Ya rufe motar sannan ya janye ta daga jikinsa ya jingina ta da motar gudun kada ta ɓata masa jiki. Idanunta a rufe yake tana sauke numfashi da ƙyar, ko ba a faɗa maka ba ka san ba ƙaramar wahala take sha ba. Sosai ta bashi tausayi, da haka ya kwantar da muryarsa cikin sanyi ya ce, "Ki daure ki taka kin ji? Kin ga jikinki ya ɓaci, da sai na ɗauke ki." Shiru ta yi har sannan bata daina hawaye ba. Ya sake cewa, "Nana." Gyaɗa masa kai kawai ta yi sannan ta buɗe idanun nata. Hannunta ya riƙe suka fara tafiya a hankali har suka shiga cikin reception na asibitin. Gaishe da shi nurses ɗin suka fara yi. Ya dinga amsawa cike da fara'a. Wata nurse ya samu ya ce ta raka Nana ɗaki, yana zuwa. Ta riƙe hannunta sannan ya nufi hanyar ofis ɗinsa. Ƙarfe 8:20 Aliyu ya shigo falon. Zaune ya same su suna breakfast. Ya ƙarasa ya je kujera ya zauna, idanunsa zuba kan Hajiya Babba ya ce, "Ina kwana Hajiya?" Da murmushi a fuskarta ta ce, "Lafiya ƙalau Aliyu, ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ya ce a taƙaice. "Good morning yaya, good morning bro." Suka gaida shi a tare.
Ɗago kansa ya kalle su. Hamid ne da Safwan. Ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Morning, ya kuke?" "Alhamdulillah," cewar Hamid yana miƙewa. Kallonsa duk suka yi kafin Aliyu ya ce, "Ina kuma zaka je?" Hamid ya ce, "Wallahi bro, I have a lot to do ne a office, shi yasa nake sauri na tafi." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.